Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Mun tsaya ne a inda muka ji Aliyu yana cewa Samha ta taya shi ya wanka, yau wani sabon shagwaɓa yake ji. Sosai Samha ranar ta nuna wa Aliyu soyayya. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Washe gari da safe ƙarfe 9, Samha ce da Aliyu zaune bisa dining suna kalaci. Samha ta sha ado cikin riga da siket na lace da ya kama jikinta. Ɗinkin ya yi matuƙar amsarta. Fuskarta simple make-up ne, ta yi kyau ba kaɗan ba. Aliyu na sanye cikin riga da wando na shadda kalan sky blue, ya yi kyau har ya gaji. Kansa sam babu hula sai gashinsa da ya sha gyara. Aje spoon ɗin hannunsa yana duban Samha cikin ido. "Wifey, ina son zuwa anjima ki ware min kayana cikin jaka domin bani so sai zan wuce na dinga shirya jaka. Aikin ki ne Samha, ke ya kamata ki dinga taya ni duk irin waɗannan, amma sam bana samun wannan gatan." Ya ƙare maganar yana langaɓar da kai. Kallon shi tai tana murmushi kafin ta furta, "Ka yi haƙuri darling, sanin kanka ne ni ɗin ba mai samun isasshen lokaci ba ne, amma kar ka damu, zan yi yadda kake so." "Good, bari in je in ga su Hajiya. Ab, na manta, kin san na gama yanke decision za mu fita da Hurayya zuwa Dubai, so ina ga tare za ku yi passport, don ina nan akan bakata na cewa za ki ga doctor, don har ma na sanar da Mahir ya binciko min ƙwararren likitan da ya kama mu gani." Ya ƙare magana yana sanya idanuwansa cikin nata. Sam Samha sai gaba ɗaya ta ji hankalinta ya tashi. Ita kam ba ta son Aliyu na haɗa zancen tafiyan nan da ita, amma ya zama dole ta ɓoye komai, hakan ya sa ta sakin murmushi tana faɗin, "Shikenan Aliyu, duk yadda ka ce hakan za a yi, but insha Allah ma kafin tafiyar sai na maka albishir da cewa mun samu ƙaruwa." "Allah ya sa my wifey, zan yi farin ciki da hakan. Ke dai ki taya mu da addu'a Allah ya sa a fita da Hurayya cikin nasara." Aliyu ya faɗi yana mai tashi tsaye domin tafiya part ɗin Hajiya. Ganin ya kusa ficewa, Samha ta ɗan ɗaga murya tana faɗin, "Wait Aliyu, jira ni mu je tare please." Ta yi maganan tana miƙewa. Ganin ta nufosa ba ta da zummar rufe jiki da mayafi ya sa Aliyu tamke fuska tun kafin ta ƙaraso. Tana ƙarasowa ya dube ta yana faɗin, "Samha, ina za ki je a hakan? Ba kya ganin irin yadda kayan nan suka kama ki ne? Kuma sanin kanki ne akwai ma'aikata a cikin gidan nan maza. Eh, me yasa Samha ba kya taya ni kishin kanki ne?" Ya yi maganan yana tsare ta da idanuwansa. Hakan ya sa Samha juyawa zuwa part ɗinta. Wani ƙaramin gyale ta yafa wanda ba shi da maraba da babu ta sake fitowa. Ga mamakinta, Aliyu har ya yi gaba abinsa. Dab da zai shiga part ɗin Hajiya ta cin masa. Hakan ya sa su jerawa tare zuwa ciki. Sallama Aliyu ya yi suka sanya kai cikin falon Hajiya. Iya da ke kwashe kayan da su Hajiya suka gama breakfast, ita ta amsa sallaman nasu. Fuskanta a sake, Aliyu ya riga da ya gaida ta kafin Samha ta gaishe ta. Zama Samha ta yayin da Aliyu ya nufi bedroom ɗin Hajiya kai tsaye. Sallamarsa Hajiya ta amsa tana mai ƙarasa zogewa Hurayya zip ɗin rigar da ke jikinta. Ƙarasawa ya dab da su yana faɗin, "My mom, ki ce kina nan kina shirya ƙanwar tawa. Ko haka kuke sai an yi kalaci a yi wanka?" Ya yi magana yana dariya ƙasa-ƙasa. "To yaranka Aliyu, ka gani ba ni son iya yin ku na 'yan zamani." Gaida Hajiyan yayi yana ci gaba da dariyansa. Muryar Hurayya ya jiyo tana gaida shi. "Ya Aliyu, ina kwana?" Ta furta. Aliyu ya kamo hannuwanta yana kallon jan lallen da ke yatsunta wanda daren jiya Iya ta mata shi. Ya yi jajir, ya yi mata kyau sosai. Amsa gaisuwan yana faɗin, "Iyan ba, har da su lalle, lalle Hajiya ta miki? Gaskiya ya yi kyau ƙanwata. Hajiya fa na ji da ke sosai." Murmushi tai tana faɗin, "Ba Hajiya ce ta yi ba. Iya ce ya Aliyu, ka ga har a ƙafa aka yi mun." Ta yi maganan tana mai nuna masa ƙafanta. Kallonta yake cike da sha'awa. Ga wani tausayinta da ke sake fusgan zuciyarsa. Sosai ta yi kyau cikin shigar doguwar rigar jan lace mai kyau. Hajiya ce ta ɗinka mata shi cikin kayan da Aliyu ya zo mata da su tsarabar London. Tun daga sama har ƙasa yake kallonta. Kafin ya kama hannuwanta yana faɗin, "Kai, amma Iya ta kyauta kuwa. Yanzu dai taso mu je, ga Anty Samha can a falo tana jiran mu." Ya yi magana yana miƙar da ita suka fara takawa. Hajiya ta riga su ficewa tana faɗin, "Kai Aliyu, shi ne ka bar ta a falo baka sanar da ni ba? Ita kuma kaman bare bata shigo ba." Hajiya ta ƙarasa fita tana mita. Suna cikin gaisawa Aliyu suka fito yana riƙe da Hurayya. A kusa da Samha ya zaunar da ita yana faɗin, "Samha, dubi yadda Hajiya ta gyara Hurayya. Gaskiya lace ɗin nan ya yi mata kyau."
Ya ƙara magana yana duban Samha wacce take kallon Hurayya. Sosai ta yi mata kyau ita ma, sai ta ga yau ma ta fi koyaushe yi mata kyau. Dan ba ƙaramin kyau lace ɗin nan ya ma Hurayya ba. Gaskiya Aliyu, ni ma ƙanwar tamu yau ta fi kullum yi min kyau. Gara a zo a yi mata ɗinki irin waɗannan sun fi mata kyau. Amma a ce duk kaya daga abaya sai English wears. Ta ƙare magana tana duban Aliyu. Hajiya ce ta yi magana wannan karan tana faɗin, gaskiya ya kamata kam. Ni ma waɗannan suturin na ga ya fi mata kyau. To Hajiya, ai sai Sama ta siyo tun daga atamfofi zuwa lace ɗin a ɗinka mata ko? Aliyu ya yi magana yana duban Hajiya. Ba ma sai ta siyo ba Aliyu. Ga su nan gare ni, turaman da ban ɗinka ba, yanzu sai iya ta fito su. Samara ta zaɓa sai ta kai wa telanta a ɗinka wa Hurayya. Hajiya ta yi magana tana duban Sama da ke mata wani mugun kallo. Kawai da kai Hajiya ta yi tamkar bata fahimci komai ba. Ta ƙwalla wa iya kira domin ta fito mata da jakan da turaman kayan ke ciki. Duk rabi Aliyu ne ya yi zaɓin wanda za a ɗinka yana tura su a gaban Samha, wacce sam ita ta so ne Aliyu ya bata kuɗi ta yi yadda ta ga dama. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta kwashe kayan tana yaba kyansu ba don ta so ba. Daga ƙarshe ta yi ma Hajiya sallama tana shafa kan Hurayya. Take faɗin, to Hurayya, ni na tafi, sai na sa Rebecca zuwa ɗaukan ki idan na dawo aiki gobe ki taya ni hira. Ta ƙare magana tana ficewa daga fat ɗin Hajiya rungume da kayan a hannunta. Bilyani ya rugo a guje ganinta da kaya a hannu, ya amsa ya nufi fat ɗin nata da su, tana mai rufa masa baya. A shashin Hajiya kuwa, bayan Samha ta fice, Aliyu ne zaune a ƙasan kafet ɗin Hajiyan. Hurayya na zaune kusa da shi yayin da Hajiya ke kashingiɗe a kan tuntun da ke gefen kujera. Tana sauraron yadda Aliyu ke koya wa Hurayya azkar ɗin da za ta dinga yi safiya da maraice. Ba ƙaramin farin ciki Hajiya ke ji ba, ganin yadda Aliyu ke ba wa Hurayya kulawa. Bayan sun idda ne ya mai da hankalinsa ga Hajiya domin yi mata zancen maganar tafiyar Hurayya ganin likita. Sosai ya mata bayani yana ƙara faɗin, kin ga Hajiya, duka bana so ya wuce nan da 3 weeks. Za ku fara yin gaba ke da ita da Samha da Irshad wanda shi zai shige gaba. Ni sai na nemi permission a gurin aiki zan biyo bayan ku. Ina so Samha ta ga likita domin a duba ta, a tabbatar ko dai ta sami wani matsala ne bayan ta yi ɓarin nan. Hajiya ce ta sauke ajiyan zuciya tana duban Aliyu take faɗin, to Allah ya shige mana gaba Aliyu, ya sa mu fita da Hurayya cikin nasara. Sai dai maganar Samha, da za ka yi haƙuri Aliyu, ni ina ga babu wani matsala da ta samu. Kawai dai lokacin zuwan wani rabon ne bai yi ba Aliyu. Domin haka na dinga yi da farko. Ni dai zan sha wahalar rainon ciki in haifa abin da na haifa ya koma, ko sai cikin watansa ya fara nisa a rasa shi. Kai daga ƙarshe ma haihuwan sai ta tsaya cak. Har sai lokacin da Allah ya nufa za a samu rabonka Aliyu. Don haka ku sake haƙuri Aliyu, lokaci ne da zarar ya zo sai ga komai ya wuce. Amma ni kam ban fiye son yawan bincike-binciken likitocin zamanin nan ba. Amma ba zan muku shishshigi ba, ban san tsarin ku kai da matarka ba. Sai a tafi da ita ɗin, Allah ya yi jagora da alkhairi. Jikin Aliyu ya yi sanyi, maganan Hajiya ya yi tasiri a cikin zuciyarsa. Shekaran kansa ishara ce da ke nuna haihuwa zuwansa lokaci ne, domin an same sa ne a lokacin da aka fidda rai. Sannan akwai ma'auratan da suka fi su yawan shekaru da aure, ba tare da ko da ɓatan wata an yi a gidansu ba. Gara shi, Sama ta yi ɓarin twins ma. Shikenan Hajiya, maganan ki abin dubawa ne. Amma duk da hakan za ta yi fasfot tare da Hurayya. Domin ina so mu tafi umara wannan Ramadan ɗin, kin ga watanni 2 suka rage. Kin ga sai mu tafi gaba ɗayan mu. Hurayya da ke zaune tana sauraron su ne ta yi magana tana faɗin, har da ni Yaya Aliyu za a tafi? Daga shi har Hajiya murmushi suka yi kafin ya dafa kanta yana faɗin, eh ƙanwata, ai ƙafar ki ƙafar Yaya Aliyu da Hajiya. Ya ƙare magana yana kallon yadda take murmushi sosai. Hajiya ce ta yi magana tana faɗin, ka kyauta Aliyu. Allah ya ara mana lokaci. To shawara na gaba kuma ina so ka biya wa iya mai aiki na da Habiba kujerar Makka cikin kuɗina domin su sauke farali. Shikenan Hajiya, kin koyi tunani, ni ma dama abin da ke raina kenan a biya wa Inna Habiba. To duka sai na haɗa har iyan na biya musu, amma ƙwandala ba zan ɗauka a kuɗinki ba, ni zan biya. Aliyu ya ƙare magana yana murmushi sosai. Allah ya yi albarka Aliyu, ya ƙara buɗa maka ya tsare ka daga dukkan abin ƙi. Allah ya tsare gaba da bayanka. Allah ya kare min kai daga dukkan sharrin mutum da aljan, tare da shaiɗanun zamani maza da mata, tare da ɗaukacin 'ya'yan musulmi amin. Hajiya ta furta tana sake duban Aliyu da ke faɗin, amin ya Allah Hajiya na, I love you.
Soyayyarsa na sake ratsa ta a kullum, tana ma Allah godiya da ya azurta ta da ɗa Aliyu a matsayin ɗa. Ya shirya mata shi, ba wai don ta isa ba, sai dan shi ya so hakan. Tabbas tana alfahari da Aliyu a matsayin ɗa guda da ya zama tamkar da goma. Haka suka ɗauki lokaci suna tattauna batutuwa masu mahimmanci. Kafin Aliyu ya miƙe yana faɗin, "To Hajiya, ba ki buƙatan komai cikin sashen nan? Kin san gobe zan koma gurin aiki. Hutu ya ƙare. Idan ana buƙatar wani abu a sanar da ni. Zuwa anjima sai a shigo da su." To Aliyu, za a duba a gani. Cewar Hajiya tana miƙewa zuwa bedroom ɗinta. Aliyu ne ya tsugunna a gaban Hurayya tare da riƙo yatsun hannuwanta yana faɗin, "Ƙanwata, ko kina son wani abu ke ma? Kin ga gobe zan yi tafiya, ba za ki sake jin muryata ba sai nan da 2 weeks. Ina nufin kwanaki 14 masu zuwa. Don haka ki sanar da ni me kike so, kin ji?" Ya yi magana yana kallon idanuwanta. Kai ka ce Hurayya na ganin sa ne. Ɓata fuska Hurayya ta nan da nan fuskanta ya nuna alamun damuwa. Cikin sanyin muryarta take tambayarsa, "Ina kuma za ka ya Aliyu? Ka daɗe haka?" "Gurin aiki zan koma Hurayya. Dama hutu nake, shi yasa kike ji na kullum. Amma daga gobe zan koma bakin aiki. Ba za ki dinga jin muryar Yaya Aliyu ba sai kin daɗe. Ba kina ji ana faɗin garin Abuja ba? To can nake aiki Hurayya, amma kar ki damu, kullum za mu dinga magana ta wayan Hajiya ko?" Sai lokacin ya ga tasa kiran tana faɗin, "To ya Aliyu, amma za ka siya mini askirim ɗin da su kayan zaƙin nan irin na ranan nan. Kaga har yanzu ba su ƙare ba, amma tunda za ka daɗe ba ka nan, ka sake siyo min wasu." Ta yi magana cike da yarinta da shagwaɓa, wanda ta sa Aliyu sakin baki yana duban ta sosai. A ransa yake faɗin, dama ta iya shagwaɓa haka. Shafa kanta yana faɗin, "Shikenan ƙanwata, kar ki damu, zan siya miki da yawa sosai, kin ji? Yanzu bari in fita, sai na dawo. Me kike son tsaraba?" "Ba komai Yaya Aliyu, ai ina da sauran abin da ka siyo min, sai ka dawo." Ta furta tana ƙoƙarin kwanciya nan ƙasan kafet ɗin. Ganin haka ya sa Aliyu kama ta ya miƙar da ita, yana riƙe da hannunta ya kai ta bisa three-seater ya kwantar da ita yana faɗin, "Kwanta a nan my little sister, ki jira fitowar Hajiya. Bye bye, sai na dawo ko?" Ya yi magana yana ficewa daga falon. Part ɗinsa ya wuce kai tsaye, ɓangaren Samha ya shigo, a falo ya same ta kwance tana chat. Ga kayan da ta taho da su daga sashen Hajiya nan bata ko kau da su daga falon ba. Ƙarasawa ya gare ta tare da kai hannu ya karɓe wayan nata. Hakan ya sa ta saurin tashi zaune tana faɗin, "Kai Aliyu, me haka? Ina fa sirri ne da ƙawata. Ni kar ka ce za ka karanta min saƙo." Ta yi magana tana ƙoƙarin sai ta kamo hannunsa ta amshe wayar. Shi kuma ya hana ta. Sai da ya gama wana ta ya ajiye wayan a cinyarta yana faɗin, "Ga abarki nan, a dai dinga jin tsoron Allah, hala gulmar mu maza ake, za a ce wani sirri." Dariya sosai ta yi tana faɗin, "Ka ji Aliyu da wani zance, gulma kuma, ba dai za ka ji koma meye ba eh." "Ni ma ban ce ina son ji ba." Aliyu ya yi magana yana yarfa hannu tare da jefanta da harara. Hakan nan ya sake ba Samha dariya sosai. Na ce ba, nawa ne kuɗin da tela ɗin zai buƙata na ɗinkin waɗancan kayan? Aliyu ya buƙata yana tsare ta da manyan idanuwa. Babu kunya ko jin ɗar Samha ta furta, "Ina ga 35,000 ya yi, tunda ba wani yawa ne da kayan ba. Duka kala shida ne, amma ka ƙara kuɗi a siya mata materials da ake yayi yanzu. Na san za ta yi kyau da su, Aliyu." Ta ƙara magana tana kwantar da kanta a ƙirjinsa. Hannu ya kai yana shafa sumar kanta kafin ya furta, "Okay, idan na tura miki 100,000 ai ina ga is okay ko?" Wani daɗi ne ya rufe Samha, cikin narke murya take faɗin, "Yes yayi Aliyu, gaskiya kana ji da wannan pretty sister ɗin tamu." Bakinsa ya kai ya yi kissing lips ɗinta kafin ya furta, "Haka ne Samha, ina ji da Hurayya matuƙa, domin ganinta nake tamkar ƙanwata da muka fito ciki ɗaya. Hurayya ta shiga zuciyata farat ɗaya Samha, ta yadda nake jin tamkar idan ban kula da ita ba, Allah zai iya kama ni da laifi. Ina matuƙar tausayinta Samha, a wannan shekarun, wannan larurar ta same ta abin tausayi ne." "Haka ne Aliyu, ni ma abin yana taɓa ni sosai. But insha Allah komai zai zo ƙarshe, ganinta zai dawo insha Allahu. Ina ji a jikina Hurayya za ta warke Aliyu." Samha ta ƙare magana tana kai hannunta ga sumar kansa da take matuƙar so. "Allah ya amince da hakan Samha." Aliyu ya furta yana zare ta daga jikinsa domin fita zai yi, akwai muhimman abubuwan da yake so ya gudanar kafin ya bar garin Gombe. Sai da Samha ta tabbatar Aliyu ya bar gidan sannan ta ɗaga waya ta kira Dr. Ammar akan cewa za ta zo a cire roban da aka sa mata a bakin mahaifa domin hana ɗaukan ciki. Sun daɗe suna magana kafin ta kashe wayan, tana addu'a Allah ya taimake ta kar a samu matsala gurin cirewa. Allah kuma ya sa da zarar an cire ciki ya shiga. Wannan kaɗai shine rufin asirinta, domin ta san matuƙar suka je waje sai sun gano ko me ta ƙulla.
Da wannan tunanin ta miƙe ta nufi part ɗin Aliyu domin shirya masa jakarsa. Tana jinjina yadda za ta yi kewan Aliyu. Ba don tana matuƙar son aikinta ba, ba za ta iya ajiye aikin ta bi shi Abuja ba. Da ta ajiye ta bi shi su kasance tare a koda yaushe. Ba wai ya zo mata weekend ya koma ba. Sai dai ina tana mai aikinta sanda ba za ta iya yin yadda Aliyu ke so ba. Na ta ajiye aikin ta bi shi, in ya so sai su dinga zuwan ma Hajiya weekend. Ita kuma sam hakan ne ba za ta jura ba. Ta gwammace ta rungumi aikinta da ya fi soyuwa cikin ranta. Sai da ta gama haɗa mishi komai tsaf da zai buƙata sannan ta bar part ɗin nasa zuwa nata. Ji take tamkar wani aiki ta mai yawan gaske. Azahar aka kira, amma da yake tana off ne sai ta sake lafewa cikin sofa. Sanyin AC na sake ratsa ta. Hakan ya sa bata ɗauki dogon lokaci ba bacci ya sace ta. Sai around 2 ta farka, kai tsaye bedroom ɗinta ta nufa ta faɗa bathroom domin yin wanka. Ko da ta fito, a gurguje ta sake shirya kanta cikin doguwar riga wani lallausan material da aka yi ma ɗinkin buba. Ya mata kyau matuƙa. Simple make-up ta sake ɗorawa. Ta bi jikinta da turaruka masu matuƙar ƙamshi domin a yanayin da take ciki takan ninka wadata jikinta da ƙamshi sosan gaske. Falo ta fito tana ƙwallawa Rebecca kira. Ko da ta iso, umarni ta bata akan ta faɗa Samuel ya kawo mata luncheon ɗinta nan ɓangaren ta. Ya shirya na Aliyu kaɗai a part ɗin nasa. Aliyu bai shigo gidan ba sai ƙarfe 10. Hakan ya sa shi kai tsaye ɓangaren su ya nufa ba tare da ya je ɓangaren Hajiya ba domin ya tabbatar sun kwanta. Bai bi ta side ɗin Samha ba, kai tsaye ɓangaren sa ya nufa. Kayan jikinsa ya cire ya faɗa bathroom, bai ɗauki tsawon lokaci ba ya fito yana goge jikinsa da ƙaramin towel. Bayan ya gama kintsa jikinsa ne ya fito falo don cin abinci. Sam tun fitarsa bai ci wani abincin kirki ba. Zirga-zirga suka dinga yi da Irshad. Ba wani abincin kirki ma ya iya ci sosai ba. Ya haɗa ruwan zafi na black tea yana sha a hankali. Ƙamshin turarenta da takun takalmi da ya ji yana dukan tiles a hankali ya bashi tabbacin Samha ce ke shigowa cikin falon. Kallonsa ya maida gare ta yana amsa sallamarta. Idanuwansa ƙyar a kanta tana sanye da rigar bacci doguwa wacce duk tsayinta da kaɗan ya wuce gwiwa. Dark pink ne, transparent ce rigar wanda ya bayyana hatta pants ɗin da ke jikinta. Miƙewa ya daga dining zuwa cikin falon. A tare suka yi masauki bisa three-seater. Kamo ta yayi zuwa jikinsa yana shaƙar ƙamshinta da ke matuƙar tasiri a zuciyarsa. A hankali ta sake lafe masa tana faɗin, "Aliyu, sai yanzu kake shigowa tun fitan ɗazu?" Yadda ta yi maganan cikin shagwaɓan da yake so ya saka shi sake ƙanƙame ta yana faɗin, "Samha, to ya za a yi? Kin san hidimomin Aliyu yawa ne da shi, kuma yanzu ba gani ba, ki faɗa min tun yanzu har kin fara kewata ne?" Zare jikinta take ƙoƙarin yi Aliyu ya maida ta ya kwantar a jikinsa. Yana wasa da sumanta da ya sha gyara. Kafin ya fara magana yana faɗin, "Samha, ina fata kin kammala shirya jakata. Sannan ina so mu yi magana da ke da nake so ta zama ta ƙarshe da zan sake miki ita akan irin shigar da kike kina fita ofis. Sau nawa Samha zan sanar da ke bani son kina saka gyale kina fita? Hijabi nawa na kawo cikin gidan nan don ki dinga saka su, amma kika wofintar da su saboda ni ban isa in ce ki killace min jikinki ki suturta min ba ko? Na rasa me yasa Samha ba kya ɗaukan duk wata faɗa da nasiha da nake miki. Da zarar kin yi kamar kin ɗau hanya, ina sa ƙafa na bar Gombe, kike harkokinki yadda kika ga dama. To ina so ki sani wannan ne karo na ƙarshe da zan miki magana akan saka gyale ki fita ofis, ina nan ko bana nan. Idan kika saka wallahi ban yafe ba Samha." A razane ta ɗago tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Ya hana ta daman hakan. Sai ma kwantar da kansa da ya saitin kunnuwanta. Yana ci gaba da faɗin, "Look Samha, ki sani duk abin da nake yi ina yi ne don in so ki Samha. Ina so ki zama yadda nake so ki kasance. Samha, ki sani ni Aliyu ina so in ga kina ɗaukan duk wasu lamurana da muhimmanci. Ina buƙatar ki rinƙa girmama buƙatuna Samha, amma bana samun hakan daga gare ki. Aikin ki kaɗai shi ya rufe idon ki Samha. Kika fifita shi fiye da kula da ni da duk lamuran da ya dace a ce kin ba su muhimmanci. Don Allah Samha ki rinƙa gyarawa kin ji?" A hankali ta kai fuskanta gare shi tana ƙoƙarin haɗe bakinta da nashi. Bai hana ta ba illa ma sake bata haɗin kai da yayi. Sai da suka gaji don kansu sannan cikin kwantar da murya ta fara faɗin, "Ka yi haƙuri Aliyu, na san kana yi, but ka ƙara, ka sake bani lokaci insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin na tsara lamurana sun tafi yadda kake so. Sam bana son jin kana complain akan aikina Aliyu. Sanin kanka ne ina matuƙar alfahari da zamowata ma'aikaciya.
Ya kamata ka daina ƙorafi akan hakan. Kuma daidai gwargwado Aliyu ina baka kulawa yadda zan iya. Ya kamata ka yi min uzuri Aliyu. Kai shaida ne akan irin son da nake maka. Haka kike cewa kullum Samha, in ji Aliyu. Yana ci gaba da faɗin, anyway mu bar maganan nan. Na lura ba za ki taɓa fahimtar abin da nake so ki fahimta ba Samha. Ya zan yi hakan nan zan ci gaba da haƙuri. Amma ki sani tun ranar da kika ƙure Aliyu za ki sha mamaki. Ya ƙare magana yana ƙoƙarin danna ɓacin ran da ke taso masa. Baya son su rabu cikin ɓacin rai, hakan ya sa shi ɗaukan ta cak zuwa bedroom ɗinsa. A bed ya musu masauki suka ci gaba da tattauna wasu batutuwa da suka shafe su. Zuwa abin da take buƙata kafin ya wuce. Daga nan hira ya fara sauya salo zuwa wasanni da juna. Kasancewar Samha na up, duk da hakan bai hana ta bashi duk wani kulawa da tarairaya don ya sami nutsuwa ba. Kasancewar ta gwana a wannan fannin ta fi auki dama. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aisha Ɗan Sabo. Mu kasance a cikin shiri na gaba don jin ya Samha za ta gyara halayyarta bayan Aliyu ya tafi ko kuwa za ta ci gaba. Duk mu kasance a cikin shiri na gaba.
Masoyi shi ne ribar